الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 18 ga watan Safar, shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 22 kenan ko 22 ga watan 5 ɗin shekara ta 2000 wato miladiyya kenan. Bayan tsawon lokaci ba mu sadu ba, ina fatan muna nan lafiya lokacin da muka rabu har ya zuwa haɗuwar mu ta yau. Kuma idan ba manta ba dai, bisa ga tsarin mu cewa duk lokacin da Allah ya sa na zo a kwanukan da ba na azumi ba, za mu ci gaba da karanta littafin Umdatul Ahkam wanda muka faro shi tun bara. Mun yi darasi tun daga na ɗaya har zuwa darasi na takwas. Darasi na takwas da muka tsaya kansa mun yi shi ne a ranar 19 ga watan 8 ta shekarar 1999 kenan. Kuma ƙarshen abin da muka karanta shine abin da yake da alaƙa da kitabun sahara gaba ɗaya, inda za mu tashi yau kitabun salati ne a cikin wannan littafin. Wannan kuma shine darasi na tara. Kitabun salati kuma shine darasi na tara. Wannan shi kitabun salati, babul mawaqit. Kitabun salati, idan an ce as-salatu a cikin harshen Larabci, ma'anar da shine addu'a. As-salatu bi ma'ana addu'a. Da haka Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wa sallam: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Salli alaihim bi ma'ana kai musu addu'a bayan ka karɓi zakkar su domin raba ta ga waɗanda suka cancanta. Inna salataka sakanun lahum, addu'ar ka gare su natsuwa ce tattare da su, rahama ce tattare da su. Ba karamar rahama ba ce ba manzon Allah ya daga hannu sama ya yi maka addu'a da alkhairi. Inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Wannan as-salatu a larabci kenan, amma as-salatu a yaren shari'ar musulunci suka ce aqwalun wa af'alun muftatahatun bit-takbir muhtatamatun bit-taslim. Aqwalun wa af'al, maganganu ne da ayyuka. Muftatahatun bit-takbir, waɗanda ake buɗe su da kabbara Allahu akbar. Muhtatamatun bit-taslim, waɗanda ake ƙare su da cewa assalamu alaikum. Wato ita sallah kenan aqwalun wa af'al, maganganu ne da ayyuka. Idan an ce magana, kamar du'a'ul istiftahi magana ce, isti'aza magana ce, basmala magana ce, karatun Fatiha, karatun sura, takbira, faɗin sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu, da tasbihi da hamdala da dukkan addu'o'in da ke cikin sallah, dukkan su wannan aqwal ne. Amma abin da ya shafi ruku'i, dagowa daga ruku'i, sujada, dagowa daga sujada, zama na tsakiyar sallah, dukkan waɗannan menene? Ayyuka. Da haka idan mutum ya tambaye ka me ake nufi da lafazin as-salatu a harshen shari'ar musulunci, sai ka ce da shi aqwalun wa af'al muftatahatun bit takbir muhtatamatun bit taslim. Malai kitabu salati, wato kamar wannan babban babi ne wanda ya ƙunshi bayani dangane da sallah da hukunce hukuncenta. To ko da wani lokaci idan an ce sallah, bisa ga tsarin da muka ambata cewa maganganu da ayyukan da ake fara su da kabbara a kare su da sallama, idan an ce sallah, ƙarƙashin kitabu salati kuma za ka samu abuwa, babi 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 daban-daban. To ko da wani lokaci babin da malamai ke gabatarwa a cikin kitabu salati shine babin da ya shafi lokuta. Da haka ne sai kitabu salati sai ce babul mawaqit, babi wanda yake magana dangane da almawaqit. Lafazin almawaqit jam'i ne na almiqat.
Miqat ko kayyadajjen lokaci ko kayyadajjen wuri, kayyadajjen lokaci ko kayyadajjen wuri. Don haka a aikin haji sai ake cewa miqati ko mawaƙi sun kasu kashi biyu: akwai mawaƙi zamaniya, akwai mawaƙi kuma makaniya. To a nan gurin idan an ce mawaƙi, ana nufin lokutan sallah ne. Duba da cewa azhar na da lokacinta, la'asar na da nata, magriba, isha'i, asubahi, idan ka hada sun zama jam'i kenan, al-mawaqi. عن ابي عمرو الشيباني واسمه سعد بن اياس قال: حدثني صاحب هذه الدار، واشار بيده الى دار عبد الله بن مسعود، قال: سالت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: اي الاعمال احب الى الله عز وجل؟ قال: الصلاه على وقتها. قلت: ثم اي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم اي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قال: حدثني بهن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولو استزدته لزاد، ولو استزدته لزاد. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Amr al-Shaybani, sunansa shine Sa'ad ibn Iyad, amma Abu Amr al-kunyarsa kenan, al-Shaybani dangantakarsa kenan zuwa kabilar ta Banu Shayban, amma sunansa Sa'ad, sunan mahaifinsa Iyad. Shi wannan mutum Sa'ad ibn Iyad kala ya ce: haddathani sahibu hadhihi ad-dar, ya ce mai wannan gidan ya bani labari, wa ashara bi yadihi, sai ya nuni da hannunsa, ila ɗari Abdullahi bin Mas'ud, zuwa gidan Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin al-asharatul mubashshara bil janna, mutum 10 da aka yi musu bishara da gidan aljanna. Shi yasa Ibn Iyad ya ce mai wannan gidan ya bani labari. Qala, ya ce: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wane ne cikin ayyuka yafi kaunatuwa a wurin Allah, wanne cikin ayyuka yafi zama abin ƙauna a wurin Allah ta'ala? Al'amal jam'i ne na amal, aiki ko ga kamar sallah aiki ne, kamar wato ainihin aikin hajji ma aiki ne, haka ziyarar mara lafiya a asibiti ma kuma aiki ne, haka duk wani kazar-kazar da zaka yi da motsi da jikinka dan da'a ga mahaifa aiki ne, kyautata wa makwabci duk aiki ne. To cikin waɗannan ayyuka wani aiki ne ya fi? To sai su ayyuka iri biyu ne: akwai ayyukan zuciya, akwai ayyukan gabbai. Ayyukan zuciya mafi muhimmancin su al-iman, shine imani. Daga nan at-tawazu, kaskantar da kai, duk aiki ne na zuciya. An gane ko? So wa mutane alkhairi irin yadda kake so wa kanka, duk menene wannan? Ayyukan zuciya ne. To amma shi a nan gurin tambayar da yake yi yana magana ne dangane da ayyukan gabbai kaɗai, baya magana dangane da ayyukan zuciya. Ina fata an fahimta. Dan mu gane a cikin ansar da za a bayar, za mu ga ababen da za a bada misali dukkanin su ayyuka ne na gabbai, babu aikin zuciya. Wannan sai ya fahimtar da mu cewa a ce tambayar da yake yana tambaya ne dangane da ayyukan da suka shafi gabbai. Ayyul a'mali ahabbu ila Allah azza wa jalla? Qala, sai manzon Allah ce da shi: as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Yana daga cikin ayyukan da Allah ke so sallah akan lokacinta. Yanzu wannan hadisin ya dace da babil mawaqit, don da ya nuna muhimmancin lokaci kafin ya zo ya ce menene lokaci. Ya nuna cewa yana daga cikin abin da Allah ke ƙauna bawa ya sallah akan lokacinta. Qultu, Abdullahi dan Mas'ud yake sai na ce: thumma ayyu, sannan sai wanne? Qala, sai manzon Allah ce: birrul walidaini, da'a ga mahaifa guda biyu. Idan an ce albirru bi ma'anar ihsan ilayhim, kyautata ma mahaifa guda biyu, mu'amalanta su kyakkyawar mu'amala tare da ladabi da girmamawa da mutuntawa, shine abu na biyu da Allah ke ƙauna. Qultu, sai kuma na sake tambaya shi: thumma ayyu, sannan sai wani aiki? Kala, sai manzo Allah ya ce: al jihadu fi sabilillah, al jihad Al-jihad daga al-juhud ne, bi ma'ana bazlu taqati wal wut'i, yin dukkan wani yunkuri, yin dukkan wani kazar-kazar, dukkan wata gwagwarmaya da mutum zai yi dan ya tabbatar wa da musulunci nasara, shine ake kira jihadi. Al-jihad fi sabilillah, da jihadi dan ɗaukar kalmar Allah. Da shi jihadi ɗin nan shi kuma wato yana da matakansa. Akwai jihadin zuciya wanda mutum zai yaƙi zuciyarsa, ba ta son alkhairi, ya matsa mata har sai ta karɓa alheri din, har sai ta zanto taska ta da ake sa alheri, ya yaƙi zuciyarsa. Bayan da haka kuma wato akwai jihadi na harshe, shine faɗin gaskiya kamar yadda manzon Allah ya faɗa, faɗawa mai taurin kai gaskiya ko da baya. Daga nan gurin kuma sai jihadi na gangan jiki wanda ake amfani da shi don yaɗa addinin musulunci, don fuskantar abokanan adawa da suke wa musulunci barazana. Al-jihadu fi sabilillah, jihadi don ɗaukar kalmar Allah. Kada Abdullahi dan Mas'ud ya ce haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan ababai uku gaba ɗaya annabi ne ya bani labarin su. Wala wistazattuhu, da na nemi daɗin sa, la zadani, da ya kara. Da na ci gaba da cewa summa ayyu, to da ya ce sai kaza, summa ayyu, da ya ce sai kaza, ko da gari ne waye manzo Allah ba zai rasa abin faɗa bayan an tambaye shi. Da manzo Allah an tambaye shi kuɗi ma ya bayar, balla sana aya. Sallallahu ai ka san zuciyar dan adam me ya ba ta so ta rabu da shi? Kuɗi. To manzo Allah sallallahu alaihi idan ka zo kana tambaye shi kuɗi ma sai ya kare da fata. Yake cewa roƙo ba kyau, ku daina roƙo, ku yi kaza, ku yi kaza. Umar dan Khattab yake ka ce roƙo ba kyau, duk wanda ya zo roƙe ka ba shi kuɗi, ka ce matuƙar ya tafi da shi to wuta ya ɗauka a hannunsa. To dan me kake ba shi kasan wuta ce? Manzo Allah ya ce su dai sun nace sai sun roƙe ni, ni kuma Allah bai yi ni maroƙi ba, ya na iya da kaina. Sallallahu alaihi wa sallam. Su sun nace sai sun yi maula, sai sun yi bara, sai sun yi larabawan sidi allazi wahidin. Ni kuma babu yanda na iya, Allah ya riga ya yi ni mai karamci, ban san rowa ba. Sallallahu alaihi wa sallam. A cikin wannan hadisi manzon Allah ya nuna mana ababai guda uku da suka fi cikin ayyuka waɗanda suke mafi kaunatuwa wajen Allah. Farko yin sallah akan lokacinta, na biyu da'a ga mahaifa, sannan kuma na uku shine jihadi dan ɗaukar kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da yake da alaka da wannan babu ne kitabul mawaqi ko babul mawaqi shine as-salatu ala waqtiha. Hadisi na gaba ana Aisha ta qalat laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusalli al-fajr فتشهد معه نساء من المؤمنات متلفعات بمروطهن ثم يرجعن إلى بيوتهن ما يعرفهن أحد من الغلط. عن عائشة، وانا حديثي أنكرته لقى عائشة وترمى الله صلى الله عليه وسلم. قالت عائشة لقد كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، hakika manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance yusalli al-fajr, yakan sallaci sallar asuba, ko ka ce mata salatul fajr ko ka ce mata salatul subhi, dukkan su sunayenta, duk wanda ka faɗa yayi. Ya tabbata sunanta salatul subhi a hadisi, ya tabbata sunanta salatul fajr kamar yadda muka gani a nan gurin. Annabi ya kasance yana sallatan sallar asuba, fa tashhadu ma'ahu nisa'un min al-mu'minat, waɗansu mata cikin mummune su halarci sallar tare da shi. Ka tafi matan mummunai har zuwa sallar jami'i suke, musamman ma kuma wadda ta fi wahala, wato ainihin sallar asubahi, su zo su halarta. Fa tashhadu a nan ash-shuhud bi ma'ana al-hudur, wato sai ta halarci sallar tare da shi. In ji Aisha, mutalaffi'atin bi murutihinna, suna lulluɓe da gyalansu. Murut jam'i na kalmar al-mirtu bi kasr al-mim, al-mirtu kuma shine al-khimar, wato gyale ko babban zane da mace za ta sa da rufe kanta da shi da kuma rufe kirjinta da shi, ta yadda kewayen fuskarta ne kawai ke fita. Dukkan tufafin da aka sa shi haka ya zama almirtu idan guda ɗaya ne, ya zama almurut idan suna da yawa. Mutalaffi'atun suna lulluɓe bi murutihinna da gilallukan su, ko ka ce da zannuwan da suka rufe jikinsu da shi. Aisha ta ce sun mai yardina, sannan sai su koma ila buyutihinna zuwa gidajensu, ma ya'rifuhunna ahadun min al-ghalas, ba wanda zai iya gane su saboda ragowar duhun dare. Al-ghalas Asalinsa a larabci ikhtilatu dhiya'i bil zalam, ikhtilatu dhiya bil zalam, wato garewayuwar haske da kuma dare ko duhun dare. Wannan ko yana yiwuwa ne bayan ketowar alfijir, gari ya tafi kamar zai waye, amma haske bai zo da yawa ba. Kaga sai ga haske ya riga ya fara tahowa, amma ga ragowar dare bai riga ya ƙara sokewa ba. Irin wannan yanayin shine ake kira alghalas a larabci. Duk a nan gurin mai Aisha take so ta nuna mana cikin wannan hadisi, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah ya kare a cikin duhu, ko baya kare sallah har sai bayan gari ya yi sha, ta yadda zaka iya gane kowa ko da ba a cikin wutar lantarki ko da ba farin wata? Sai Aisha ta nuna annabi na kare sallah ta yadda inda mutum zai wuce gaban ka ba za ka gane wani ba ne ta hanyar fuskarsa, ba ka iya da fuskarsa, akwai ragowar ne duhun dare ke. Kaga wannan shine abin da take so su nuna mana, kamar wato shi mai littafin da ya kawo wannan hadisi a nan gurin yana so ya nuna mana ashe abin da ake buƙata wajen sallar asubahi a yi ta a ƙare daidai lokacin da akwai ragowar duhun dare. A yi sallar asubahi a ƙare daidai lokacin da akwai mai ragowar duhun dare. Ba sai irin gari ya yi ta nan ba, ba sai fa ka fara ganin kiyaki akan titi ba, ba sai ka fara ganin ka yi ka kare ta yadda inda za ka juya damanka, muƙaddara ba wutar lantarki a nan, ba fitilar kwai, ba komai, inda za ka juya nan gurin ba za ka iya gane waye a nan gurin ba, kai dai kaga duhun mutum, amma duhun dare bai baka daman ka gane fuskar ba. To kamar ƙarfe nawa kenan a yanzu? Ba yanzu ba nake nufi, ina nufin yanzu asubahi da muke yanzu, wani lokaci ne a asuba zai dace da daidai wannan yanayin da muka ambata? Yanzu nan wani dukkan dace ne lalabe ne cikin duhu za ku yi, ba wanda zai ba da tabbas, amma mu bari daga nan zuwa gobe kowa ya je anguwa a unguwarsu, musamman wanda ya yi sa a unguwarsu sun kwana babu wutar lantarki, shi ne zai gane wasu sirri. Amma ka kamar nan masallaci ai ba za mu shaida ba, haka duk wanda suke masallacin sa ko fitila ko da ta gwaje ai ba za mu iya gane wannan ba. Amma wurin da aka yi sallah cikin duhu babu hasken fitila, to shi ne za ka iya shaida cewa to daidai wani lokaci kenan. To sai ka ɗauki wannan ka'ida a matsayin wannan shine lokaci da ake buƙata mutum ya yi sallar asubahi ya kare. Lalle mai littafin ya nuna kwarewarsa ta fannin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma zurfin fikihunsa. Farko ya kawo mana wani abin da yake nuna falalan lokacin sallah din. Duk wanda ya an ce cikin ayyukan da Allah ya fi kwana akwai yin sallah akan lokacinta, sannan kuma ya zo ga lokacin da annabi ke gama sallah, shi ma zai yi ƙoƙarin ya yi ne ya gama sallah a daidai wannan lokacin dan ya dace da wancan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, ko mu ce hadisin Sa'ad ibn Iyad wanda ya riga ya gabata a baya. Ina fata an fahimta. Wani abu da za mu iya fahimta a hadisin a matsayin ribar kafa, domin fa'idantar da mu da ya lokacin sallah shine babin da muke magana akai, ko da nan muka tsaya mun riga mun biya, ba wanda yake bin mu bashi akai. Amma a matsayin ribar kafa kuma hadisin na nuna mana halaccin mata su je masallaci sallar jami'i. Tun da aka je sallar asubahi biyu, azhar za ta yi wahala kuma? Ba za ta yi wahala. Hadisin na nuna mata su je masallaci sallar jami'i. Kuma wani abin da zai baka mamaki a nan gurin shine a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka yi masallaci ba a cewa a gina wurin mata daban, can wata unguwa daban, nan kuma wurin maza daban. A ginin ɗaya haka duk ake shiga, sai dai an ware sahun baya, an san adadi galibi matan da suke zuwa ba ta wuce sahu ɗaya ko biyu ko uku. Kowane masallaci za su iya kirda dan adadin matan da suke halarta. Ya ce to wannan baya ɗin adadin sahu kaza na mata ne, adadin sahun gaba kuma na maza ne. Haka ake yi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah bai ce kar mata su yi sallar jami'i ba, sai dai ya nuna musu cewa inda za su yi sallah a gida to ya fi lada, amma in suka ce za su je masallaci kai da ma baka yi saka ana ta ba. Yace za ka masallaci, kaga idan mata sun san wannan hadisi na mun shiga uku, za ka masallaci. Manzo Allah ko ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, su mata waɗanda suke bayan Allah kar ku hana zuwa ɗakunan Allah. Kaga sai Allah ya jingina matan zuwa ga bayan sa ne, kuma ya jingina ɗakin kuma zuwa ɗakunan sa ne, tunda duka mallakar sa ne, a ƙyale su je ɗakunan sa, su bayan sa ne kuma inda za su je ɗakunan sa ne. La tamna'u ima Allahi masajidallahi. Ina fata an fahimta. Wannan ya nuna kenan halaccin su ne, amma kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad, inda za su tsaya a gida su yi sallah tabbas na sallah su ta fi lada, amma in suka ce za su je masallaci to musulunci ya ba su wannan damar. Kar wani ce to ai za a takudu maza da mata, ai kowanne.
Ta kawarsa dole liman ya koya mutane da daga zama. Maza ku zo da wuri da gaba, ku tsaya a sahun gaba, mata kuma sahun ku na baya. Idan an tashi, waɗannan su fita nan, waɗannan su fita nan gurin. Ka duba lokacin manzo Allah, abin za ka yi mamaki, dan wani zai ce ai yanzu inda manzo Allah ya kawo yanzu da ya hana. Haka waɗansu masu kankan ba suke cewa. Abin da yake faruwa lokacin manzon Allah yana da ban mamaki matuƙa ƙwarai da gaske. Sahabbai sun yi hijira sun je Madina, ga talauci, ga wahalar rayuwa. Akwai waɗanda rigar da suke tare da su ta ɗan wuce gwiwa ne da kaɗan, ta yadda in yi ruku'i sai ta saka ne a adadin cinyarsa. Duk da haka kuma suna nan su ne a cikin sahu suna gaba, matan suna baya. Da manzo Allah aka ba shi labarin cewa idan kuma maza suka yi ruku'i, abin da yake faruwa, mata suna daga baya fa. Sai manzo Allah ya ce to daga yau, bai ce mata ku daina zuwa masallaci ba, sai ce to ku mata kun ji, da zaran an yi ruku'i cikin sallah, kada matar da ce ta dago daga ruku'i ko liman ya dago, sai bayan ta samu tabbas din maza sun gama dagowa. Haka manzo Allah ba da doka cikin hadisi. Kun ji ko suka ce mun ji, kun ji ko suka ji? Eh, tunda akwai da'a lokacin manzo Allah ba warki. Kowace tana da takawa, tana da imani, kuma aljanna take buƙata, ba ta wasa, ba ta shirme. Saboda haka shikenan, ko da sun manzo Allah ya dago da ruku'i, sami Allahu liman hamida, sai an yi shiru daidai gwargwadon ne da maza sun gama dagowa, rabbana lakal hamdu, to sannan su ma sai su dago, ba dan kawai ba dan kar su ga sarai su. Amma manzo Allah bai ce ku mata ku dana zuwa masallaci ba.
Game da zuwan mata ne, yawancin masallatan anguwanmu mukan cika mu mazan ma gaba ɗaya. In sun ce za su zo sun nemi sahun baya ko da sahu ɗaya a dole kamar hakkin su ne, dole ne a ba su wannan sahu.
A'a, ba za a ce dole a ba su ba, sai a masa extension a baya kenan, cikin za a ɗan yan rumfa daga baya kuma, in dai maza adadin maza ya riga ya cike wajen, kaga babu yadda za su yi kenan. An fahimci wannan hadisi ko? Hadisi na gaba, an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma قال كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي الظهر بالهاجرة والعصر والشمس نقية والمغرب إذا وجبت والعشاء أحيانا وأحيانا إذا رآهم اجتمعوا عجل وإذا رآهم أبطأوا أخر. والصبح كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصليها بغلس. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kare ta gare. Jabir dan Abdullah ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusalli adh-dhuhra bil hajira. Manzo Allah ya kasance yana sallatan azhar bil hajira, da garjin azhar. Al hajiratu ala rabbi shine waqtun ya'qubu zawal, duka wani lokaci da biyo bayan karkatar rana daga tsakiya sai a ce masa ne alhajira, wanda galibi a lokacin da akwai zafin rana. To haka manzo Allah ke sallatar masa bil hajira, da zaran rana ta bar tsakiya ke. Wal asra, wannan ma'tufun ala zuhur, yusalli zuhra wa yusalli al asra kuma kenan, yana kuma sallatar la'asar a yau wa shamsu naqiya, alhalin rana tana nan takas da ita, ba ta riga ta fara ja ba. Ina ba za mu fahimta. San rana bayan ta riga ta karkata daga tsakiya, tana nan da haskenta har ya zuwa lokacin la'asar ya shigo. To kuma can wajen ƙarfe 5 ko 5 na yamma kuma haskenta ya rabu, ta fara yin mai ja. To annabi na yin sallar la'asar wa shamsu naqiyatun, alhalin rana tana nan tas da ita, wato bata fara jaja ba. Wal maghriba, annabi na sallatar maghriba idza wajabat, yana nufin idza wajabat shams, idan rana ta faɗi. Wajabat bi ma'ana saqatat, da haka nace fa idza wajabat junubuha fa kulu minha wa at'imu al-qani'a wal mu'tar kazalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Dangane da dabbobi da ake yankawa ko na layya ko na hadiya, da sai ce fa idza wajabat junubuha, idan sun fada a gefen su, fa kulu minha, sai ku fede ku ci, wa at'imu al-qani'a wal mu'tar, kuma ku baiwa mai roko da ma wanda bai roka ba, da wanda ya zo ya zalama ku bashi, wanda bai zalama ba ma ya kame shi kuma dai ku bashi. Kazalika sakkarnaha lakum la'allakum tashkurun. Wato wajen layi kenan da hadaya. Haka akwai wanda ana fita rago suna tsaye a wajen, to sai ka bashi. Akwai wanda ya zo mace salamu alaikum sannun ku da bai ce komai ba, amma dai kai ka san wannan sallama akwai wata wani, to shi ma sai ka aika masa har gida. Kar ka sa sai ya wulaƙanta, sai ya tozunta ya zo.
Magriba idza wajabat, idan rana ta faɗi, wal isha'a, yana sallatar isha'i yaushe? Ahyanan wa ahyanan, wani lokacin kaza, wani lokacin kuma kaza. Wato kenan isha'i sai zan yana mai yana bambanta lokacin ta, wata rana kaza, wata rana kaza. To me ne fassarar ahyanan wa ahyanan? Shine jumla ta gaba za ta fassara mana abin da ake nufi da wannan. Idan ra'ahu mujtama'u, idan ya ga sahabbai sun riga sun hallara, kowa ya zo kan kai, ajjala, sai ya gaggauta, ma'ana sai ya yi ta farkon lokacin ta. Wa idan ra'ahum abta'u, idan ya ga sahabbai ba su riga suka zo ba, ya shigo masallaci, an saba sahu biyar ne ake sallata isha'i da su, sai a ga sahu biyu ne, sai manzon Allah ya yi jinkiri. Ko da jiya an yi 8, yanzu ga ya zo 8 kuma, wato masallaci bai riga ya cika ba, ka'ida sahu biyar ne, yanzu bai kawai ya gani, sai manzon Allah ya yi jinkiri, a tsaya har 8:30 a gani, an samu sahu uku, an samu na huɗu, an samu na biyar, ko da rabi ne, shi ke sai a ci gaba. Wannan shine koyarwar sunna. Amma mu yanzu idan aka sa lokaci, wadansu suna nan suna kallon ka, ana kallon ka, ana duba agogo. Liman na nafila ana duba agogo, wa abin da yake ce maka lokaci fa yayi. In ma wani liman bai akara ba, kawai sai ji wani ya kama, dole a tashi. An ce ƙarfe da za a yi sallah, dan me za a kara? Ko an ce ƙarfe 8 za a yi sallah, dan me za a kara? Domin manzon Allah ya lura da maslaha ta mutane. Shi da ma liman ya kamata ya rinka lura da maslahar mutane. Kowane liman ya san unguwarsu, masallacinsa, yaya yanayin cika ko rashin cika yake a ranakun da ba wani tsari ne sabo ya zo wa masallacin ba, a ranaku na yau da gobe yaya yanayin cika yake. Liman zai iya gane cewa galibi masallaci na sahu huɗu ne, wani lokacin 4:30, wani ba ne ba ta sahu. To kaga da ya tabbatar ba a kasa sahu huɗu, to kenan aka samu huɗu din, kaga sai a fara sallah kenan. Ya tabbatar ba a kasa sahu huɗu, sai 1:30, aka samu sahu 1:30, ya dan me ba za dan me kuma za a tada sallah kenan? Sai bayan akwai wani uzuri da ake jin ya hana mutane zuwa, kamar an ga hadiri, kamar iska ya taso, kamar duhun dare, kamar ɗaukewar wutar lantarki, ba samu an yi kiran sallah da abin faya yadda mutane za su jira nesa har su zo ba. To wannan sabubba ne da za su sa ba za a jira su ba, dan ba a tsammanin zo su tunda ba su ji kiran sallah ba. Amma matuƙar babu wani sababi, to sai a tsaya a jira mutane. Duk wanda yana daga cikin ladubba da ya kamata mu rayar da su, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mirama ga yan uwanmu, manzon Allah ya yi kabbara ya ruku'i, idan wani ya shigo ba zai dago da sai ya dagowa daga ruku'in nan ya tsaya har sai mutumin nan da ya shigo ya ji ya yi kabbara ya shiga cikin sahu, dan kar wannan raka'a ta rubuce masa, kada wannan raka'a ta rubuce masa. Dukan waɗannan akwai hadisai akan waɗannan al'amura da ya kamata mu yi ƙoƙarin rayar da su. Kuma rayar da su haka ba zai yi dole sai da karantar da mutane da yawa mutane bayani. Kuma wannan shine ribar karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawancin masallatan idan lokacin da aka ajiye, waɗansu ba su zuwa masallaci sai sun ji an tare kama, ko da za ka kara miki awa ɗaya ne. Ba sun ji kama ba, mafi yawa sai ga an fara sallah da ɗaya, amma kafin na ga ya ta da sai ga masallaci ya cika, amma na rana ta jira ba wani zai.
In dai mutane wai al'adar su ne su ba za su zo masallaci ba sai sun ji an fara ikama sannan su taho, amma ko da me za a yi su ba za su zo ba, to wannan aikin liman ne kuma ai aikin liman ne. Ana gama sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai kai wani ka tashi ka fara inna alhamdulillah, ka zazzare musu ido, ba wanda zai kai sai ka gama. Ba ba in ma wani zai tafi aka muka Allah dan Allah dan ba mu haɗin kai minti 5, da Allah ku bani aran minti 5. Ya jama'a, ga falalan halartar sallan jami'i, ga ladan da ake samu in an zo masallaci akan kai. Manzon Allah ya nuna dukkan wanda ya yi alwala daga gidansa ko rumfar kasuwa ya tafi masallaci, kowane taku ɗaya ana ɗaukaka darajarsa, ana kankare zunubinsa. Da ya zo masallaci ana rubuta masa ladan kamar yana cikin sallah, matuƙar jiran sallah da yake, zaman da yake ba na banza yake ba, lada ake rubuta masa. Yana da wannan, yana da wannan. Wannan hadisin a rubuta a kafe a ƙofar masallaci, a fassara da turanci, a fassara da kanuri, a fassara da Hausa, kowa ya zo ya karanta ya gani. A shi kenan kuma in aka yi sati ana yin wannan kana ce dole su sai dole sai liman ya dace shi ma wajen bin sunna ba a abin nan. Manzo Allah yana cikin hudubar juma'a, wani mutum ya shigo masallaci, yana shigowa sai ya zauna, sai manzo Allah ya yi huduba, ya ce yaya kai sallah na fila raka'a biyu da ake tahiyatul masjid? Yace ban yi ba. Ke tashi kai. Kaga kowa zai kalle shi a lokacin, an waiwaye an gaji ga kana zo na bai abin nan ba, gobe ba zai saka ba, kai kuma gobe ba za ka so kai ma a maimaita maka wannan tarihi. Ba mun yi sarwa ba ne ba, amma dai a tabbatar da mutane akan sunna. Lokacin da aka saukar da wannan aya cikin suratu Ali Imran, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Abu Hurairah ke cewa mu ne mafi alherin mutane ga mutane, muna jan su mu daure su da muri sai sun kai su aljanna, su kuma suna kafewa. Kaga ana jan mutane da ƙarfi sai an kai su aljanna. In ba haka ba dan adam yana son kasala, yana son kaza. Abin nan gurin abin da nake nufi da ƙarfi ba faɗin bakar magana ba kaza ka naci wajen maimaita nasiha, naci ka faɗa ka faɗa ko da ba karɓa ba gobe baya hana ka maimaita, biyu ba hana ka maimaita. To insha Allah gurgurdan yadda ka kyautata harshe kuma kai naci kuma za ka samu waɗanda za su goyi bayan ka akan haka, shikenan kowa zo sai dai ya zama ku ba inda za a wannan aiki ne na limamai kenan. Ba sabon masallaci ba wai kawai ana zuwa ba ne a yi sallah kowa ya kama gabansa, dole sai da wa'azi sai da karatu. Dole karatu mafi muhimmancin abin da ake kira a masallaci bai ci sallah. An gane wannan hadisi ko? Jabir dan Abdullahi ya ci gaba da cewa mai wasubuhu kana yusalli kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli bi ghalas. Amma asbahi ko manzon Allah ya kasance yana sallatar ta bi ghalasin a lokacin akwai sauran ragowar duhun dare. Bi ghalasin akwai sauran ragowar duhun dare. An gane ko? Hadisi na gaba shine hadisin Abil Minhal Sayyar ibn Salama. عن أبي المنهال سيار بن سلامة قال دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي فقال له أبي: كيف كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي المكتوبة؟ فقال: كان يصلي الهاجرة التي تدعونها الأولى حين تدحض الشمس، ويصلي العصر، ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية. ونسيت ما قال في المغرب. وكان يستحب أن يؤخر من العشاء التي تدعونها العتمة، وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها، وكان ينفتل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه، وكان يقرأ في 60 إلى 100، صلى الله عليه وسلم. Wani hadisi an karbo daga Abul Minhal, sunansa Sayyar ibn Salama, yake cewa dakhaltu ana wa abi ala Abi Barzat al-Aslami, ni da mahaifina mun je wurin sahabin da ake kira Abu Barza al-Aslami. Fa qala lahu abi, sai mahaifina ya ce da shi: kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusalli al-maktuba? Yaya annabi ke sallatar sallar farilla? Ba na labari, ko wace sallah a wani lokaci yake yin ta? Wato kaga yana so ya ji kai tsaye daga wurin wanda ya ga aikin annabi, daga wajen sahabi. Fakala, sai Abu Barza al-Aslami ya ce: kana yusalli al-hajirata allati tad'unaha al-ula. Annabi ya kasance yana sallatan al-hajira, yana nufin salatul hajira min babi hasbi al-mudaf wa iqamati al-mudaf ilayhi maqamahu. Wato asalin salatul hajira, tunda muke hajira din shine lokacin da rana ta riga ta ne ta bar tsakiya. Ashe ba alhajira din annabi ke sallata ba, a salatul hajira ke. Ina fata kun fahimta. Kamar mudaf da mudaf ilayhi ne, da aka shafe mudaf, da aka ƙyale mudaf ilayhi a madadin sa. Allati tad'una wal ula, wanda kuke kira ta sallar farko a yini, ko kuke kira ta sallar farko bayan rana ta karkata. Annabi na sallatar ta ne a lokacin alhajira hina tadhhabu shamsu, wato yana sallatar ta ne hina tadhhabu shamsu, lokacin da rana ta karkata daga tsakiya. Hina tadhhabu bi ma'ana hina tazulu shamsu an kabidi sama, lokacin da rana take karkata ta bar tsakiyar sama. Wa yusalli al-asra, manzo Allah na sallatar al-asr, thumma yarji'u ahaduna, sannan ɗayan mu ya dawo ila rahlihi, zuwa gidansa, fi aqsal Madina, a can unguwa ta ƙarshen Madina. Wa shamsu hayya, amma ya je gida rana tana nan raye tas, ba ta fara ja ba. Wannan ya nuna annabi na salatul asr a farkon lokacin take, da zarar inuwar mutum ta yi da shi. Yake wa nasitu ma qala fil maghrib, na manta abin da ya faɗa mun a lokacin sallar maghrib. Shi abu shi wancan kenan, wato Abul Minhal yake cewa na manta abin da wancan ya faɗa mana, shi Abu Bakar da Azami dangane da maghrib.
Ta al'atama, saboda a da can gurin haka sahabbai suke kiranta al'atama, amma a nassin Alqur'ani Allah ya sa mata suna, wato a nassin hadisi Allah ya sa mata suna al'isha. An gane ku? Saboda haka sai ya zanto sunan ta shine al'isha, amma al'atama din suna ne wanda har manzo Allah ke cewa ku kira ta al'atama, ku kira ta suna al'isha. Da haka sai ce allati tad'una al'atama, in ji Abu Barza yake faɗa wancan kenan. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha, annabi yana karanta yin barci kafin sallar isha'i. Saboda me? Dan jin tsoron karka je sallar isha'i ta kubuce maka cikin jami'i in bacci ya ɗauke ka. Wal hadith ba'daha, annabi kuma yana karanta yin hira, yin surutu ba'daha, bayan sallar isha'i. Ana san bayan sallar isha'i kuma shikenan kowa je gida. Ubangiji ya sanya muku barci ne dan saboda hutu. Kuma shi ne malamai suka yi istisna'i, suka ce sai fa idan abin da za a tattauna a kai wani abu ne da ya shafi ilimi, ko tarban wani bako naka da ya zo daga nesa ya kawo ziyara dan kai zuwa gare ka, ko dai gidan ya kawo maka ziyara, to a wannan lokacin irin wannan hirar babu laifi, ita kuma sai a yi ta daidai buƙatar ta. Dan bako yana buƙatar hira dan sauƙaƙe masa wahalhalun tafiya idan ya taho a nesa, musamman zuwa lokacin sanada da kayan sufuri shine raƙumi da dawaki da sauran dabbobi haka da sauransu. Wa kana yanfasilu min salatil ghada, annabi yakan kammala sallar gada. Sallar gada ita ce sallar asubahi kenan. Shine ya arifu rajulu jalisa, yayin da mutum ke gane abokin zamansa. Kun bai wannan hadisi da kyau? Na da zo an ce daidai lokacin da mutum baya gane abokin zamansa, yanzu kuma an ce me? A za a gane. Wannan sai nuna tana da lokuta guda nawa kenan? Biyu. Wani lokacin annabi ya gama irin wancan yanayin, wani lokacin annabi ya gama irin wannan lokacin. Wato ya danganci halartar mutane da wuri ko rashin halartar su da wuri, kuma ya danganci doguwar sallah ko gajeruwar sallah. Dan wani lokacin a sallar asubahi annabi galibin abin da ke karantawa shine suwalul mufassal. An gane ku? Wato kamar suratu Qaf ya taɓa karanta ta a cikin raka'a farko, kamar suratu Tur ya taɓa raba ta gida biyu a cikin sallar asubahi, haka wal Waqi'a ya taɓa raba ta gida biyu a cikin sallar asubahi, idan ka ci waqi'a rabi a raka'a farko, rabin kuma a raka'a ta biyu. To kuma an samu ya karanta wato sallar asubahi raka'o'in guda biyu ya karanta kula uzai, kula a'udhu birabbil falaq da kula a'udhu birabbin nas. An samu kuma a cikin sallar asubahi din ya raka'a farko ya karanta idza zulzilatil ardu, raka'a ta biyu ya sake karanta idza zulzilatil ardu. Har mai ruwayan hadisi ya ce ni ban sani ba annabi ko manta yayi ko da gangan yayi, ko mu dai mun bi ta haka ne yayi, ga kuma hadisi. Ko ma manta yayi ko ma da gangan yayi halacci ne, domin in ma manta yayi ya karanta inda abin bai halatta ba sai Allah ya mai ya fada kan da shi, dan ba zai ƙyale annabi suka haka ba. Wa ma kana rabbuka nasiya. To wannan sai nuna mana a cikin sallar asubahi din wata rana a dogon karatu, wata rana a gajeren karatu, ya danganci halartar jam'i ko rashin halartar jam'i kan kai. Idan liman ya shigo masallaci an saba ana yin sahu biyu, sai ga ko sahu ɗaya bai cika ba, kuma lokacin da aka fara sallah aka saba a fara sallah ya riga ya yi, to a nan gurin sai ya fara sallah, amma sai ya ɗauko dogon karatu. Sai ya ga cewa kafin a kammala raka a farko galibi duk mutane sun zo, kowa ya samu wannan raka sauransu. Idan kuma duk jama'a sun riga sun cika, babu buƙatar sai an yi dogon karatu, ya ɗan jinkirta kenan har zuwa wancan lokacin. Ma'ana wani lokacin kai wannan, wani lokacin kai wannan. Baya da waɗannan yanayi guda biyu, wannan na nuna rahamar annabi sallallahu alaihi wa sallam ga al'ummarsa, domin inda ya tsayyade mu akan tsari ɗaya da duk wanda ya saba wannan tsarin kaga Allah kalla bai dace da falalar da ke cikin tsarin ba. Amma tun da ya ba mu biyu, in ka kauce a wancan kuma za ka samu falalar wannan, da abin da kai dai annabi yayi. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana yaqra'u fi sittina ila al-mi'a. A sallar asubahi din fa annabi ya kasance yana karanta aya 60 zuwa 100. Raka'an farko 30, ta biyu 30, wani lokaci raka'a ta biyu 50, ta farko 50, ta biyu 50, sallallahu alaihi wasallam. Wato dai na dogon karatu cikin sallar asubahi a waɗansu lokuta. Hadisi na gaba an Ali radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala yawm al-khandaq mala Allahu quburahum wa buyutahum nara kama shaghaluna an salati al-wusta hatta ghabat ash-shams. Wa fi lafz li Muslim شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر، ثم صلاها بين المغرب.
المغرب والعشاء. وله عن عبد الله بن مسعود: حبس المشركون رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن صلاة العصر حتى احمرت الشمس أو اصفرت، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر، ملأ الله أجوافهم وقبورهم نارا، أو حشى الله أجوافهم وقبورهم نارا. Wani hadisi an karɓo shi daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare ta gare shi. Yace annan nabi sallallahu alaihi wa sallam qala yawm al-khandaq, annabi ya faɗa a ranar Khandaq, yaƙin Khandaq a wata shekara kai? Amma da na tambaye ku a wata shekara shugaban Shagari mulki Najeriya, kowa ya riƙe ku, amma manzo Allah ya je Khandaq kuma duk ku riƙe. A wata shekara kai yaƙin Khandaq? Ai sabo ke. Yaƙin Khandaq dai shine Ghazwatul Ahzab, ko ka ce Ghazwatul Khandaq ko ka ce me, Ghazwatul Ahzab. Kafirai ne suka zo suka taru gaba ɗaya, da na Makka da na Nabi da na ina ne, suka zo suka zagaye Madina, suka yi sansani suka zagaye Madina. Kafin su zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shawarci sahabbai, ya kamata a yi? Shin mu tsaya cikin gari idan sun zo mu tare su, ko kuma mu tare su a bayan gari kafin su zo? Mu tsaya cikin gari mu tsare gidajen mu sai an taba mu mu nama, ko mu je bayan gari mu tare su? Da shi suka ce, manzon Allah, sai mu tsaya cikin gari, kowa tsaya ƙofar gidansa ya ja daga, in sun zo mu abin nan. Da mai suka ce, haba manzon Allah, idan muka tsaya cikin gari ai an gama da mu, duk wanda aka shigo garin sa yake an ci, mu fita bayan gari su mu ba ragwaye ba ne. Manzon Allah sai to a fita ne. Aka fita bayan gari, sai Salman al-Farisi ya kawo shawarar cewa akwai dabaran yaki da suke su can mutanen Fasha, akwai dabaran yaki da suke yi, shine idan an zo garin sai su zagaye su yi ganuwa, sai rami babba wanda masu dawaki ba za su iya shiga su tsallake wannan ramin ba, kuma su tara kasa su kewaye garin su. Saboda haka ina ganin ya kamata a yi wannan a zagaye Madina da inda ake tsammanin abokan adawa za su yi. Manzo Allah ya yarda, shi da kansa shi ma rinka ɗaukar diga ana da teburi ana tsaran kasa sai da aka yi Khandaq. To wannan shine Khandaq din rami, Ghazwatul Khandaq. Amma a cikin nasin Alqur'ani an sa mata suna Ahzab, har ma sura aka saukar guda dangane da wannan suratul Ahzab, wanda wani sahabi ke cewa adadin ayoyin da za su kai adadin suratul Baqara, amma ka shafe su aka shafe su suka dawo adadin da muke ganin su a halin yanzu. Manzo Allah ya faɗa a ɗaya daga cikin ranakun yaƙin Khandaq, wato yaƙi ne mai ban mamaki ƙwarai da gaske. A daidai lokacin manzon Allah ya riga ya rattaba hannu bisa yarjejeniyar tsagaita wata yaƙi tsakaninsa da Yahudawa. Yahudawan Banu Qurayza kan cewa ba za su yaƙi juna ba su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sai manzon Allah ya fita bayan gari, sai sahabbai bayan sun yi wannan rami sun zagaye, kafirai kuma sun zo sun yada sansani a can gefe guda. Sun hana ba shiga Madina ba fita har tsawon adadin kwanaki kusan 20. Duk a cikin waɗannan kwanaki manzon Allah na ya tsaya da yana jiran su keturo, in suka keturo za a mayar musu da martani. Su kuma sai karewa suke, kafiran sai karewa suke, dan gari gari sai tahowa suke. Sahabbai sun suka ji labarin irin yawan da kafirai suke da su malam, har sai cikin sai tsururuwa su kansu. Cewa da sai ya wannan al'amari ke ana cikin wannan halin kakanika yi, kuma sai aka samu labarin Yahudawan da ake zaman amana da su a Madina kuma sun yaga takardar sulhu tsakaninsu da Annabi. Ana jin tsoron za su je su far gidaje, su farwa mata, su farma yara, su riba su kuma. Nan wurin ga abin nan shine Allah ke ta iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajir wa tazunnuna billahi az-zununa hunalika ibtuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Lalle mu'mini an jarrabe su, an girgiza su iyakacin girgizawa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake bardan maza ne, mutane kuma manyan sahabbai fa suna jin tsoron su je fitsari. Fitsari mutum yana jin tsoron ya fita daga cikin sansani ya ce bari in je in yi fitsari. Amma duk lokacin annabi ya tayar da sallah yana kiyamun layl cikin kwanciyar hankali da yalwar rai. Sai ya fi wasu sahabbai wata rana cikin dare yana tambaya ce waye wanda ya tara su gaba ɗaya suka taru, ya ce a wa zai je ya leko mun asirin abin da abokanan adawa suke ciki, na yi masa alkawarin aljanna. Sahabbai da suka yi kowa ta da wa zai je ya leko mun asirin kafirai ya zo ya faɗa mun wala aljanna. Manzo Allah ne ta har su uku ba wanda ya ɗaga kai. Huzaifa ya ce sai manzon Allah ya biyo layi. Ce ya wannan wane ne? Ce ni ne wani. Ya wuce, wannan ba ni ne wani. Ya ce wannan waye? Huzaifa ne. Ya ce wallahi ni ne manzon Allah. Ya ce tun da na ya ce Huzaifa ne, ya ce na san ba zai ƙyale ba. Ya ce ni ne manzon Allah. Ya ce ta shiga tafi. Ya za ka je. Je ka ne ko mun asirin su, ka zo ka bani labarin me ke faruwa. Amma na hore ka, kar ka yadda ka ce za ka harbi wani ko ka zagi wani, ko kar ka yadda su gane ka. Ko da ka samu daman kashe wani daga cikin su, kar ka kashe, kawai labari ake so ka ɗauko ka kawo. Ka ga leƙen asiri kenan. Gaba ɗaya a cikin siyasar annabi, inda masu mulki za su ɗauka, ma'aikatan tsaro za su ɗauka, akwai darasi mai yawan gaske. Shi kenan sai ya canza shiga ma da sai ya je shiga cikin kafirai, taron kafirai ya zauna. Yana ta ganin me suke yi, ya ce gashi nan an tsatsora manyan tukwane, ana ta dafa abinci, ana ta cin nama, ana abin nan da sauransu. Yana cikin wannan halin sai Ubangiji ta'ala ya aiko musu da iska mai tsanani. An gane ko da Allah ya fara sanna alaihim rihan wa junudan lam tarawha, wani irin iska sai ya daga tukunya kasuwa ya sama da ita sai ya kife ta. Tent din da suka yi irin wannan rumfuna da suka yi, sai a daga rumfa sama sai a kife ta. Yace nan take tun da sun riga sun ji ayoyi a cikin suratul Fussilat wanda Allah ke magana ya aikowa da adawa iska. Sun ji wannan cikin suratul Ahqaf, sun ji cikin suratul Shu'ara, tun da duk wannan surorin makkiya ne tun kafin a zo Madina. Sai suka ce kai, kar mu je ko iskan da Allah ya kallatar da adawa ne mu aka turo mana. Sai Abu Sufyan ya ce kai jama'a, kowa ya riƙe na kusa da shi. Kaga nan ya Salma ya Huzaifa zai kowa ya riƙe na kusa da shi. Huzaifa ya ce kafin na kusa da ni an kar sai na kama shi na riƙe, kai waye wannan? Yace ni ne wani. Yace to shi kenan. A maimakon shi za a tambaya sai me kaga inda shi aka riga aka riƙe aka ce
Me ya faɗa? Yace mala Allahu quburahum wa buyutahum nara. Allah ya cika kaburburan su da gidajen su da wuta. Wato yana mugunyar addu'a ga kafirai kenan. Kama shaghaluna an salati wusta, kamar yadda suka shagaltar da mu muka bar sallar nan mafificiya ba mu samu damar yin ta ba, hatta ghabat shamsu, har sai da rana ta faɗi. Wa fi lafzi Muslim, a wani lafazi na Muslim, shaghaluna an salati wusta salati al-asr thumma sallaha bayna al-maghrib wal isha. Yace shaghaluna an salati al-wusta, sun shagaltar da mu ba mu samu daman yin sallah mafificiya ba, ita ce salatul asr, sallar la'asar, thumma sallaha, sannan sai daga baya annabi ya sallace ta bainal maghrib wal isha, a tsakanin magriba da isha'i. Ubangiji ya faɗa cikin Alqur'ani: hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli kuma ku kiyaye sallah mafificiya. Kaga ta shiga cikin taron salloli, sai kuma aka ware ta daban, kuma aka sake magana akai. An gane ko? Wato min babu aqal khas ala al-am lil ihtimam bihi, dan a nuna muhimmancin salatul wusta da aka ce hafizu ala salawati, ku kiyaye dukkan salloli, ba ta shiga ciki ba, amma sai aka ware ta ba aka ce da kuma sallar wusta, mafificiyar sallah. To wannan mafificiyar sallah, idan ka duba cikin Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, wace ce mafificiyar sallah, maganganu wajen guda 40 malamai suka yi. Amma ba ruwanka da duk wannan maganganun tun daga fassara daga bakin annabi cewa ita ce sallar la'asar. Da kullu qaulin inda qauli Muhammad. Maza Allah ce sun shagaltar da mu an salatul wusta, daga sallah mafificiya, sai ce salatul asr, wato sallar la'asar. Ma'ana abin da yake nufi, gwagwarmaya da kafirai da zulmai ta kawo hari, yaya za mu yi mu kare har la'asar ta yi ma ba mu san ta yi ba sai da rana ta faɗi. To da annabi ya tuno kafirai da suka shagaltar da shi bai yi sallar la'asar ba, sai yake musu mugunyar addu'a cewa mala Allahu buyutahum wa quburahum nara. Ya Allah, cika gidajen su da kuma kaburburan su da wuta, ko quburahum wa buyutahum nara. Amma daga baya, bayan magariba, bayan yayi magariba, sai ya sallace ta tsakanin magariba da isha'i, ma'ana bayan faduwar rana ya sallace ta. Walahu an Abdullah bin Mas'ud, Muslim ya rawaito wani hadisin daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kare ta gare shi, kala shi Abdullah dan Mas'ud ya ce habasa al-mushrikuna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an salati al-asr.
Mushrikai ko kafirai sun tsare annabi bai samu daman yin sallar la'asar ba hatta marrat shamsu, har sai da rana ta yi ja, aw farrat, ko har sai da rana ta zama to ruwan ɗorowa, ta zama yalo, ta je faɗuwa kenan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sai da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: shagaluna an salati al-wusta, salati al-asr, mala Allahu ajwafahum wa quburahum nara. Yace sun shagaltar da mu daga sallah mafificiya, ita ce sallar la'asar. Ya Allah, cika ajwafahum, cikin su, cikunkunan su, wa quburahum, da kaburburan su, naran, da wuta. Aw ko kuma ya ce haka Allahu ajwafahum wa quburahum nara, duk dai ma'anar su ɗaya. Allah ya cika kaburburan su da cikin su wato ainihin da wuta. Yana yin mugunyar addu'a ga su kafirai. Ina fatan kun fahimta. To wannan hadisi ne yake nuna mana menene dangantakar sa da kitabul mawaqit? Wato gashi da sallar la'asar an mun karanta a baya cewa annabi na yin ta ne wa shamsu naqiyatun, rana tana can ba ta riga ta kai ga faɗuwa ba. Amma yanzu ga ta rana ta yi da har ta yi yalo, a wata riwaya ma har ta faɗi annabi bai sallaci ne ba la'asar. To daga baya ne sai kuma ya farga. A wata riwayar yadda aka nuna, Umar dan Khattab ne ya zo yana sallar nabi cewa bai sallar la'asar ba, sai manzo Allah ya ce ni ma ban yi ba, kafirai sun shagaltar da mu. A wannan lokaci sai annabi ya sa aka yi sallar la'asar din, sannan aka yi magariba, sannan kuma da isha'i sai kuma aka yi isha'i bayan rana ta riga ta faɗi kenan. Wato kenan abin da wannan hadisi ke nuna wa shine me? Idan aka manta sallah, da zaran an tuna a lokacin ta sai a yi wannan lokacin shine me? Shine lokacin ta. Ko da yake waɗansu malamai a nan gurin suka ce a wannan lokaci ba wai mantawa annabi ba, ya ce sun shagaltar da ni, amma lafazin shagaltarwa zai ɗauki ma'anar sun mantar da shi kenan. Amma duk da haka waɗansu malamai suka ce wannan lafazi baya nuna annabi ya manta, amma dai ɗauki ba daɗin da yake da kafirai sai yake ganin ba zai tsaya ba yayi sallah dan kasu zo suna sallah a far musu, sai ya ƙyale har sai da kurar ta kwanta, sannan ya tuna cewa ai sai sannan ya zo zai yi sallah, kuma sai ga lokacin rana ta riga ta faɗi. Suka ce hakan ya faru ne saboda a wannan lokacin ba a riga aka shar'anta sallar tsoro ba. To amma gaskiyar al'amari, idan muka kalli sallar tsoro da ita wannan waƙiya ta Ghazwatul Khandaq, za mu ga a yau ne aka shar'anta sallar tsoro. To waɗansu ce an shar'anta ta ne a Ghazwatul Hudaybiyya. Idan haka ne sai mu ce eh, lalle wannan ya tabbata, inda a sulhul Hudaybiyya ne aka shar'anta sallar tsoro, to lalle kam Khandaq kuwa ta riga sulhul Hudaybiyya faruwa. To amma waɗansu malaman suka ce to ai in kafin a shar'anta sallar tsoro ne, abin da ake jin tsoron musulmai za su yi a wannan lokaci shine ko ana yaƙin su yi sallar gaba ɗaya a yadda suka saba yin sallar gida, wanda ita ce Allah ya hana su, yau kawo makwafinta shine mai sallar tsoro. Dan yadda ya bayanin sallar tsoro a cikin ayoyin suratul Nisa: wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salah faltakum ta'ifatun minhum ma'ak wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. سيتي ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. Su kafirai da su suke yi su ga kun je kun yi sallah gaba ɗaya, a daidai lokacin sai su kai muku hari. Wannan ya nuna da haka suke gaba ɗaya kenan, wanda annabi ba zai ƙyale ta ba kenan. Lalle muna nan akan bakan mu na cewa annabi mantawa yi. Ina fata an fahimta. Da zama da lalle mantar da shi suka yi kenan. Wallahu alam. To wajen menene za mu ci riba ƙarƙashin in mun ce mantawa yi ko in mun ce ba mantawa yi ba yana tune? Idan aka ce ba mantawa ba yana tune, wannan shine abin da zaka zai waɗansu za su samu dama na cewa sai idan mutum ya manta sallah da ganganci har lokacin ta ya fita, yana da damar ramuwa. Amma idan ce mantuwa yi kenan, baya da damar ramuwa, dan mai mantuwa ne kawai ke da damar ramuwa. Matsalolin da mun sha tattauna su akan wannan mimbari. Hadisi na ƙarshe da za mu karanta a cikin wannan babi, kitabul mawaqit, shine hadisin Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas, Allah ya kare da gare shi, ya ce: a'tama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa kharaja Umar fa qala: as-salata ya rasul Allah, رقد النساء والصبيان. فخرج ورأسه يقطر يقول: لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بهذه الصلاة هذه الساعة.
An Abdullahi bin Abbas, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. Shi Abdullahi dan Abbas ya ce a kama Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya raba dare bai yi sallah ba, shine bi ma'ana a kama, bi ma'ana dakhala zulmata wa lam yusalli al-isha. Manzon Allah ya raba dare bai yi sallah ba. Fa kharaja Umar, sai Umar ya fito. Kamar a ce misali ƙarfe 10 ko 11 ba a yi sallah ba, mutane sun taru a masallaci, waɗansu ma kawai sun kwanta suna ta barci, manzo Allah bai fito ba kuma ba wanda ya je buga masa ƙofa, ana jira dai sai ya fito. Fa kharaja Umar, sai Umar ya fito. Fa qala, sai ya ce as-salatu ya Rasulullah, ya ce a zo a yi sallah ya manzo Allah, lokaci ba. Raqadan nisa'u wa tibyanu, mata da yara ba su sun yi barci ga suna a masallaci, barci ya ɗauke su. Fa kharaja, sannan sai manzo Allah ya fito daga gida, wa ra'suhu yaqturu, kansa ruwa na diga, wato alamar yayi wanka ya fito kenan. Yaqulu, har yana cewa laula an ashqa ala ummati, ba dan kar in matsanta wa al'ummata ba, aw ala nas, ko ba dan kar in matsanta wa mutane ba, la amartuhum bi hadhihi salati, da na umarce su da wannan sallah, hadhihi sa'a, a daidai wannan lokacin ya kamata a yi ta. Kaga bayan dare ya riga ya kenan, ma ya kaddara cewa ko ƙarfe 10 ko zuwa ƙarfe 11, dan mata sun riga sun yi bacci, yara sun riga sun yi bacci. Ina ba za mu fahimta. Umar ya fito yana cewa ya maza Allah har yanzu ba zo an yi sallah ba, ga mata sun yi bacci a masallaci, yara sun yi bacci. Malamai suka ce wannan dalilin ne kan cewa shi kenan da yara da mata duk suna zuwa masallaci tun lokacin manzo Allah, duk an saba. Ga yanzu zo saboda jiran jam'i ma sun kwanta barci, manzo Allah bai fito ba sai da Umar ya je. An gane ko? Kuma wannan ke nuna wato matsaya, matsayi, matsayi na kowa. In ba haka ba sauran mamu da ke masallaci dan bai su je gidan annabi ba? Amma sai Umar ya je, saboda Umar yana da matsayi, kamar da Abubakar yana da matsayi, kamar da Usman na da matsayi, kamar da ya so da dama za a zo gidan annabi ana jiran ya fito, bai fito ba, kowa zo sai zauna layi. Amma idan Abubakar zo sai ya wuce kai tsaye, idan Umar zo sai ya wuce kai tsaye. Yanzu kila idan wani ya wannan sai a ce to kaga ya bambanta mutane, ai mutane duk ɗaya ne. Wa ce maka duk mutane ɗaya ne? Mutane ba ɗaya ba ne ba, lalle wani ya fi wani, ko ba haka ba? Ba yanda za ka ɗauka duk mutane ɗaya ne ka ɗauka cewa kuma ka yi adalci ba kai adalci bai dan ka ɗauka cewa duk mutane ɗaya ne. Wannan ya zo ba ya nemi ya ce zauna, amma Abubakar zuwa ce shigo. Wannan ya zo nemi ya ce zauna, amma Usman, Umar ɗan Khattab ya zo a ce me shigo. Gashi yanzu duk mutane suna ta bacci, da ba sai su je su ma cikin su har da mata wanda za a iya shiga gidan ko da wurin matan annabi su je su yi sai gumi. Ya Rasulullahi zai fito ba, duk gashi muna ta bacci. Amma duk da haka ba wanda ta je sai Umar ɗan Khattab wato ainihin ya sami zuwa. Wato wannan ke nuna sallar isha'i inda hali in an jinkirta ta har zuwa wani ɓangare na dare, to manzo Allah ya ce wannan shine yafi dacewa in ba dan kada ya matsanta ma al'ummar ta ba, sallallahu alaihi wasallam. To ina ganin sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya ce mana. Sauran al'amari kuma gobe sai mu tashi babu makaruhatis salati. A wancan lokaci akwai waɗanda suke cewa dan rage karanta wani abu na sharhin, to amma yau ban karanta ba dan na ga ba wanda ya zo da wannan littafin da irin wanda suka nuna. Gobe sun zo da shi ma karanta ke insha Allah. Assalamu alaikum. Sai a kira sallah sannan sai mu ansa. Mai tambayar farko yana cewa Yesu zama mutane sukan kawo wani hadisi da ke cewa mafi soyuwar aiki a gun Allah shine yin sallah a farkon lokacinta. Da wannan lafazin hadisin bai tabbata ba cewa as-salatu li awwali waqtiha. Wanda ya tabbata cikin Bukhari da Muslim shine as-salatu ala waqtiha, akan lokacinta. To amma dai su malamai sukan fifita farkon lokaci ne saboda waɗansu nusus amma ɗin da ke nuna al-mubadara ila al-khairat ko al-musabaqa ila al-khairat. Har ma sukan yi saɓani kan cewa shin wanne yafi falala, da in yi sallah a farkon lokacinta da in bari sai a ƙarshen lokaci cikin jam'i. A farkon lokaci in yi ni kaɗai yafi falala ko in bari a ƙarshen lokaci zan dace da jam'i. An gane ku? Wanda su waɗansu daga cikin malaman malikiya suna ganin ka bari ƙarshen lokaci cikin jam'i ya fi kai farkon lokaci kai kaɗai. Suka ce domin ladan jam'i din sananne ne 70 da 25 ko da bakwai, to amma ladan farkon lokaci ko ya ce maznunun fihi, baka san ko nawa ba ne ba, gara ka riƙe wancan tabbas. Waɗansu malaman kuma suna ganin kai farkon lokaci shi yafi, su kuma suna da hadisan su wanda annabi ke cewa za a yi waɗansu lokuta Da za ka ga limaman ku za su rinka jinkirta sallah, to ku ku sallace ta a farkon lokaci, sannan kuma in sun zo za su yi kuma ku bi su wannan sai ku yi tsarin muku nafila. To kaga wannan yana annabi ya nuna ayi me a farkon lokaci shine. Saboda haka wannan hadisin da irin su shine, amma dai lafazin hadisin da wanda ke cikin Bukhari da Muslim ya ce as-salatu ala waqti. Wannan kuma yake cewa wai gaskiya ne idan alkali ya yi hukunci ba yadda Allah ya ce ba matarsa ta saku, in ta saku to saki nawa kenan? Matarsa ba ta saku ba, me kuma laifin da ita? Wannan ba gaskiya ba ne ba. Wannan kuma yana neman addu'ar fatan alkhairi saboda waɗansu bukatu, saboda waɗansu abubuwa da suke damunsa. Dukkan bukatun mu na alheri Allah ya biya mana, matsalolin mu kuma Allah warware mana. Kuma addu'a da yake wa mamaci a cikin sallah, wani liman ne zai yi masa wannan addu'a kawai ko har da mamu? Duk wanda zai sallah da liman da mamu za su yi tarayya wajen yi wa mamaci addu'a, tun da dama a sirranta ake kawo, kowa zai tashi. Manzo Allah ce za sallaitum ala al-mayyit fa akhlisu lahu du'a. Idan za ku yi wa mamaci sallah to ku keɓance shi da addu'a, saboda haka kowa da kowa zai kenan. Wannan ne wani ƙarin bayani cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ba wa mutum kyauta kamar ka ba shi wuta. Ba wa na nufin kyauta mutlakan ba, kyautar da mutum roƙon ka yi, roƙo ne annabi ya hana. An gane ku? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai wani mutum ya zo ya roke shi wani abu, manzo Allah ya ɗauka ya baki. Har ya juya zai tafi, ya ɗora kafarsa akan dokin ƙofa zai fita, sai manzo Allah ke cewa da mutane sun san illan da ke cikin roƙo da wani cikin su bai roƙi wani wani abu ba. Amma in shi manzon Allah ya baka dan ganin kansa ya baka kyauta, wannan ba wuta bace ba. Amma roƙo ka nace ka roƙa shine abin da shari'a ba ta so. Da haka da maula da roƙo duk bai halatta ba, da bara duk ba su halatta ba cikin addini. An gane ku? Waɗanda aka halatta wa su roƙi wani abu, manzon Allah ya iyakance su mutum uku ne kaɗai. Banda su duk wanda ya roƙo manzon Allah ya ce wuta ya ci, suhut ya ci. Innama huwa suhutun yakuluha sahibuha suhutan. Mutum na farko, mutumin da ya kasance wata ja'iha ta zo ta cinye dukiyarsa, wato wata musiba kamar ai gobara dukiyarsa ta ƙone, ko yan fashi su tare mutum su ƙwace jarinsa gaba ɗaya. Sai ya zo ya roƙi mutane don ya samu ɗan abin da zai ci gaba da juyawa, ta yadda da ya samu abin da zai ci gaba da juyawa kuma ya daina roƙo. Manzo Allah ce wannan ya halatta. Na biyu, allazi tahammala himala, mutumin da ya ɗauki wani nauyi, kamar misali ya yi kisan kai na kuskure, akwai diya a kansa, wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, ba ya da abin da zai biya diyan nan, sai ya nemi ɗan uwansa musulmi ya ce ya roƙe su dan a tallafa masa har ya samu abin biyan diya. Manzo Allah ce shi ma ya halatta. Na uku, mutumin da kawai karen arziki ta zo masa lokaci guda, duk shi ne jarin sai rasa, ba yan fashi suka tare shi ba, ba komai aka yi ba, ka san Allah ya jarraba mutum da irin wannan. Ya shiga cikin wani hali matsananci har aka samu mutum uku masu hankali cikin danginsa ko makwabtansa suka ce kai wani fa ya shiga cikin halin kakani kai, jama'a a taimaka masa. Kaga shi ba ma shi ya faɗa ba, manzo Allah ce shi ma wannan ya halatta ya roƙa kuma ya karɓa, ko in waɗannan sun roƙa shi kuma ya karɓa. Da ya samu abin da zai toshe wannan buƙatar kuma ya daina kenan. Duk inda kaga an ce wasa'ilina kullu sa'il wal mahrum a Qur'ani da wannan ake, amma ba mai yawo yana sai turawan sidi ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. Da haka abin da manzo Allah yana shine roƙo, ka je ka roƙi mutane ba tare da kana cikin ɗaya daga cikin mutanen nan guda uku ba. Akwai hadisin Abu Zar al-Ghifar, manzo Allah zai masa mubaya'a akan musulunci, ya ce zan maka mubaya'a amma zan karkanta maka waɗansu al'amura da sai in ka tsare su sannan mubaya'ar ka ta musulunci ta yi. Yake faɗi in ji manzo Allah ce kar ka roki kowa komai. Ka ji? Abu Zar ya ce na ji. Yace ko da bulalar ka kana kan raƙumi ta faɗo, kada ka ce wani ya miƙo maka, sai dai ka sauko ka ɗauka da kanka.
Kaji Abu Dharr yake naji, sannan manzon Allah ya ba shi hannu suka bi baya. Ya kenan?
Akramakallahu, Ahmad Sa'il nan waɗannan guda uku ake nufi ko?
Eh, wa amma sa'il fala tanhar ma ai wannan Ibn Kasir ya ce as-sa'il wanda ya zo na tambaya ne hukuncin farilla wala tana har karkai masa tsawa. Al-mustarshid ne wannan. Wannan yana faɗa wata addini ne wannan, ba kuɗi yake roƙo ba, addini ne yana roƙo a kai. Shi ne wa amma sa'il fala tana Ibn Kasir ya ce. Wato kun gane ko wannan matsalar idan muka lura yanzu tana daga cikin abin da ya kawo mana ci baya. Yanzu ka tashi da safe gobe, ban sani ba ko a nan garin ya sha bamban da Kano, mu dai a Kano ban sani ba kila nan ma dai ne. Ka tashi da safe gobe ka tafi secretariat na local government na metropolitan na Maiduguri ko dukkan wani local government da ke Borno State, ka tafi ofishin commissioner, kowane commissioner musamman na ma'aikatar ayyuka, ba na aka fi samun kwangila ba, ka tafi ofishin, ka tafi government house, sai ka je ka samu mutane sun wanke riga sun komai sun yi komai, kuma ba su da aikin yi a wajen za su yi ne, wa ya zo wa suka gani suna ta maula. Haka ake a ofishin local government, a je a hana ciyamomi aiki. Haka ake a dukkan wani dan majalisa da ya je weekend kauyen su ya shiga uku, za a je a yi ta safa da marwa a gidansa. Haka dan majalisar tarayya da ya zo weekend, haka wane ne da sauransu. To kaga wannan fatun bara ce kuma irin wata manzo Allah ya haramta. To yanzu duk wanda ka je ka roke shi maka wannan, gobe idan bai wakilce ka ma a majalisa ya je ya san da yancin ka, me zaka ce da shi? Kai ka karɓi kuɗin yancin ka tuntuni. Shi ne ya zo weekend ya baka naira 250. Me zai je wakilce ka kuma a majalisa ko ta jiha ko ta ƙasa ya ce ne? Ai kanka kawai zai wakilta. Dole ya nemo kuɗi idan mu ba su ja ba su cin hanci ya karɓa, dan idan ya zo ya samu abin da zai baka. Amma in ba za ka karɓa ba ka ce ya tsaya ya kulla albashinsa amma ya tsare ma yancinka da mutuncinka da nahiyarka, dole ya tsaya. Idan ya ƙi kuka haɗu nan gurin kuka ce mu dan majalisar mu na mazaɓa kaza mun cire shi, aka samu biyu bisa uku, ba kun cire shi ba kenan sai da a sake zaɓe. Amma tun da zai zuwa ja ya masa maula, waye zai iya cire shi? Shi kuma tun da za a yi masa maula da ki kuɗi ya bayar ya je wakiltu a majalisa. Shi ne abin da ke gadar mana da ci baya ta fuskar siyasa, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar addini. Mun kasa fahimtar addini, mun kasa fahimtar rayuwa. Wallahi babu yanda za a yi ya kasance mun ci gaba sai mun yaki wannan maula din da roko da waɗannan al'amura ba su da asali a addini. Hudu ba biyu da ta wuce a Kano duk waɗannan hadisan na hadisi wajen hadisi 40 wanda suka hana roƙo, wanda Imam Al-Munziri ma kawai ya kawo cikin at-targhib wa tarhib saboda hadisi 40.
Kawo kallon mai bayarwa.
Bayar da zai dawo roƙe shi yana da kyau ya bayar idan yana da halin bayarwa, in bayar da halin bayarwa ya fita zance mai daɗi. Wannan ya halatta ya roƙa duk baya cikin waɗancan guda uku, ai ya shiga cikin waɗancan guda uku kenan. Akwai wata tambayar? Ya za a buwa da sallah ko ba za a bi shi ba, waye hukuncin da ya aske gemu ko ba za a aske ba, ko ya waɗansu suna nan gurin sun suke yi ta zagaye wuri guda, wasu suke mu tafi gaba. Ba wata tambayar da Allah.
Mana kamar yanzu
A maganar bin sallah ko waye wani wani ya aske gemu wani bai aske ba. An sha faɗa ne, kowa san gemu sunar maza Allah, in ya aske ƙyale shi mana fita daga musulunci dan ya aske.
Mana kamar yanzu wani amini.
Kai dai ka kwaɗaitar da shi fallarsa ka ƙyale, amma baka iya tarsa mutum tunda ba hukunci ne da kai hannu ba.
Mana kamar wani aminin ka, kana da wani matsala na cikin gida, ka taimaka mutum naira 20 a gida.
Ya shiga matsala ne ko kuma lokacin ba kuɗi a hannunsa? Ba komai. Ai duk wanda ya shiga matsala yana cikin waɗannan mutane guda uku kamar yadda muka faɗa. Duk wanda ya shiga matsala babu laifi. Ko shi ma ya kamata a ce an kai matsayin da muna fatan mu kai matsayi na fahimtar addini wanda za mu daina shi. Shi kuma ka sai da za a yi mu daina? Idan mutum ya fahimci cewa in ya gina masallaci dan mai gina shi, kaga nauyin masallacin yana kansa kenan. Masallaci wakafi ne. Haka makaranta ta islamiyya in mutum ya gina wakafi ne, ka gina dan Allah. Shi yasa ko da bayan ka mutu masallacin ka ba a cin gadon sa. Makarantar islamiyya ma da ka sa wakafi ba a cin gado.
To za a yi ta baka lada ko da ka mutu da shekara 100, matukar masallacin na nan ana ibada ciki, makarantar na nan ana karatu. To ya za a yi masallacin ya ci gaba da zama ana ibada bai zama kango ba, makarantar ta ci gaba da zama ana karatu, ɗalibai ba su tarwatse ba? Yayin da ka gina masallaci, ka gina makaranta, kai kana da hali, to kuma sai ka zo ka samu waɗansu gidaje naka mallakar ka, ko waɗansu rumfuna a kasuwa da kake samun haya mai tsoka, huɗu ne, biyar ne, shida ne, 10 ne, ka ware suka ce waɗannan su ma suna cikin wakafi, duk abin da za a karɓa na haya a gudanar da masallaci da shi. Kila a kowace shekara daga masallaci ba zai rasa samun kuɗaɗen shiga ba, naira 200,000, 300,000, wanda wannan 200,000, 300,000 idan aka samu amintattun yan kwamiti waɗanda suke masu riƙon amana suka ririta su a ciki, za su iya wa liman salare, su yi wa ladan salare, kuma su rinka sayan ƙwallon lantarki, kuma su ɗauki mai shara da zai kula da tsaftar wajen daga nan har shekara 100. Ba shi kenan ba masallaci idan mai kuma za a zo ana yawo da katon akwati a rubuta fi sabilillah, ba ta an yawo da wannan akwatin ba, baya bukata. To amma tun da kowa burinsa shine sai ya gina masallaci, ko da baya lura kuma da gudanar da shi. Kila waɗansu ba su fahimta bane ba, kila waɗansu sun fahimta kuma ba za su iya yin wannan zuciyar ba. Amma da mutum zai wannan, shi ya fi komai alkhairi, shi ya fi komai alkhairi idan mutum zai wannan. Lokacin da annabi ya kwaɗaitar da mutane dangane da su yi wakafi, Umar dan Khattab yace na duba cikin dukiyata, ba ni da dukiyar da na fi so irin rabona da aka samu a yakin Khaibar. Yace sai na sa shi zanto wakafi lil yatama wal masakin da kaza da kaza da kaza, cewa kawai su amfana da shi har illa ma sha Allah. Haka lokacin da aka tura Umar ya je karɓo zakka wurin mutane, da ya zo sai ya samu Khalid bin Walid da wani ne, yace kai Khalid, kawo kuɗin zakka. Khalid ce ba zan bayar ba. Kai wani bayar. Shi kuma yake bayarwa da ya Khalid bai bayar ba. Da aka zo wajen Annabi aka kawo ƙara, sun ki bayarwa, sai ce a Khalid da yakan dan bai bayar ba ko mai dukiyarsa gaba ɗaya ya yi wakafi da ita, ya mayar da dan Allah. Hatta sulken yaƙi da ya ga ya manyanta ba zai iya fita yaƙi bai ce wannan sulken na ajiye shi, duk wanda zai je jihadi ya zo ya ɗauka ya sa, in ya dawo ya dawo ya ajiye shi, yana da lada daga nan har zuwa lokacin da sulken zai lalace. Hular kwano almigifar ya ce shi ma duk wanda zai je jihadi ya zo ɗauki hular kwano na ya tafi da ita, in ya dawo ya kawo ta ya ajiye, tana nan wakafi ce fi sabilillah. Wani mutum ɗaya ba zai amfana da ita ba shi kaɗai ya riƙe a matsayin mallaka, sai dai ya amfani ya ajiye, wani ya zo ya amfani ya ajiye. Dama shi ne dukiyar wakafi. Asalin dukiyar an riƙe, amma amfanin ta an baiwa jama'a su yi amfana da shi, amma asalin ta na ajiye. To wannan shine masallaci ke shiga, shine makarantun islamiyya ke shiga, shine haƙa rijiya ke shiga a wuraren da ake wahalar ruwa. Inda masu arzikin mu za su gane wannan, ba abin da ya fi wannan falala. To amma abin da muke shine sai mutum ya gina masallaci sai ya ƙyale. Idan kana nan masallaci na nan da rai, masallaci na da uba, da zaran ka mutu ko masallaci ya zama maraya kenan. Haka makarantar islamiyya, idan kana nan da rai makaranta tana nan, da mutum ya mutu makaranta kuma ta zama islamiyya, dan bai mata tsarin da za ta dore ba ko da bayan rayuwarsa. Shi ko tsarin da za ta dore shi ne bayan ka riga ka gina masallacin, ka gina makarantun, ka zo ka ware ko ka sai ka bayar da share bai ƙarfi a wani kamfani ko a gida ko na waje, ka ce dan masallacin ka ko dan makarantar islamiyyar ka, kuma aka sa board of trustees amintattun mutane da suka san addini, suka san rayuwa, waɗanda ba za a yi musu wayo ba, a yi musu wala wala, masu amana. Kwabo ba zai shiga ba sai da tsarin kaza, kuma kwabo ba zai fita ba sai da tsarin kaza. Za su tsara kota a kowane ƙarshen wata saboda bukatun masallaci, an riga an san mai masallaci ke bukata a shekara. Shi kenan magana ta riga ta kare. Ga asusu masallaci na da shi a banki, ga wani tsayayyen banki da ba a jin tsoron zai targade. Shi kenan magana ta riga ta kare, sai masallaci ya samu gata, ba sai an yi tabara a gun mutane ba. Irin wannan masallaci musulman Amerika suke da shi, yawan su bai wuce miliyan 2 ba, amma yanzu sun kai matsayin da musulmai za su gina masallaci hatta a cikin Pentagon. Majalisar tsaro ta Amurka, musulmai suna da masallaci. Kuma suka gina wani masallaci, suka ce dole Bill Clinton ya zo wajen budewa, da ya bada uzuri, ƙarshe da dole sai da ya zo. Kuma yanzu suka bude irin kamfanoni na telefon ɗin nan, hanyoyin sadarwa nan da yake so can wurin da an riga an yi abin ya khaskhasa privatization ɗinsa, suka bude. Musulmai suna da kamfanoni na hanyoyin sadarwa, telefon da telex da menene da menene, da wanda suka bude da kansu. Suna da gonaki, suna da kamfanoni. Ya za su bara? In ka gabara sai mu nan gurin har su specialize mutane suke a ɗauke su a je Saudiya su yi bara.
To dole ne sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin waɗanda suka san addini da tatattun ƴan bokon mu. Kada ƴan boko su zura wa abin haka ido su ƙyale, suna da amfani sun za su zo su ba da kansu. Su kuma malaman addini kuma su samu haɗin kansu kuma a tafi. Dama ba san rai ake ba. Abin da yake damun mu shine kowa na son girma, sai ka ce gulando. A san gulando ne kullum da an naɗe da bandit ba rawani. Kowa to, amma idan kowa ya sallama cewa ni ba zan iya yi ba ni kadai sai da kai, kai ma ba za ka iya yi kai kadai ba sai da ni. Ni da na haɗu da kai ba alfarma ne maka ba, kai ma da ka haɗu da ni ba alfarma kai mun ba. Mun tare ne linata'awan alal birri wa taqwa, dan mu yi taimaki ne kan aikin alkhairi. In mun kai wannan matakin na fahimta, wallahi ba abin da zai hana mu ci gaba. Ko yanzu muka fahimci wannan bi mai latti ba a Najeriyance, nan da shekara 2 sai kaga an canza siyasar Najeriya ta zama wani abu daban. Amma matuƙar mun fahimci wannan ba, shekarun da suke fuskantar mu suna da hadari, kalubalen da muke cikin sa yana da hadari. Wallahi ta kowane irin tsarin rayuwa, ko siyasa ko tattalin arziki ko menene, abin da yake fuskantar mu yana da hadari. Duk makamashin cin nasara mana da shi a hannu, amma ba mu tsara shi ba kuma ba mu amfani da shi. Duk makamashin cin nasara muna da shi a hannu. Dukkan wanda zai wani abu a nan ƙasar sai ya kasance dole sai ya yi da musulmi in yana so ya ci nasara, in ko ba zai sha wahala. To amma musulmin kila bai fahimci addinin ba, kuma ba wakiltar addini ke ba. Saboda haka dole sai mu yi gyara ya jama'a.
To a kan makalla, a nan ya halatta idan ana rabon rumfunan kasuwa ko kuma gwamnati tana rabo ko na state ko kuma na local government, ya halatta waɗansu kwamiti na masallaci zai ce mun zo mu roki rumfa saboda masallacin anguwarmu?
Ya halatta da ƙarfi ko su nema, kuma ya kamata chairman na local government ya ba su, ko hukumar zaɓen ta shafa ta ba su sosai da sosai. Kawai abin da chairman na local government zai ƙoƙari ya tabbatar mutane ne da gaske suke, a ba shi sunayen yan kwamitin su wane ne su, kuma kowa a ba shi ɗan cikakken tarihinsa da kuma sana'arsa da aikin yinsa. Shi ne kawai wannan. Dole kuma a yi wannan tsarin kuma dan a san za a danka amana wa aka dankawa. Kafin dai ba za a ba kula ajiyar nama ba, kowa ya san wannan, ko ba haka ba? To wannan shi ne tsari, zaman gaskiya da gaskiya kenan. Sai mun rasa gama ya ce to mun ga buƙatar ku, sai ba su a rubuce, da Allah muna buƙatar na farko a ba mu sunayen yan kudu,